Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 85. Da na sani iya da na sani Hafsat ta yi shi, ga ciwo ya kama ta, in yau lafiya gobe ba lafiya. Haka take rayuwa a gidan yari, lamarin ba a cewa komai. Ya Allah, kai mana tsari, ka ba mu ikon aikata alkhairi a duk inda muke, amin ya rabbil alamin. Caranci. Alhaji Hamza, ina jin ku. Ai ku ba baki ba ne, bare ku ce za ku ji nauyin gaya min abin da ke tafe da ku. Cewar baba. Haka ne Alhaji Yusuf, ba wai nauyi muke ji ba. Ba mu san taya za ka ɗauki maganar tamu ba, amma an ce ranar bikin dole sai dole, kuma ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Muna neman alfarma a gare ka, mun zo da ƙoƙon barar mu a gare ka. Muna nema wa ɗanmu Husaini izinin neman auren ‘yarka Aminatu. Wannan shine buƙatar mu a gare ka Alhaji, kuma in ka amince mana, muna son a sa ranar aure a yau ɗin nan da mako 2 a yi bikin. Kalansa kawai yake yana mamaki a ran shi. Duk da ya san ba abin mamaki ba ne, sai dai yana ganin abin kamar a mafarki. Ta hakan zai faru? Anya ba gizo suke mashi ba? Kai ka shiru Alhaji, Allah ya sa ba damuwa. Baba Hamza ya tambaya a raunane. Murmushin ƙarfin hali ya ce akwai matsala gaskiya. Tami suka ce suna haɗa baki a lokaci guda. Eh, kowa ya sani Aminatu da Hussein suna son junansu a shekarun da suka shuɗe, amma a halin yanzu ba mu san wace kala alaƙa ce tsakanin 'ya'yan namu ba, sai mun ji ta bakunan su tukunna. Duk da na san mahaifin Hussein ya sa albarka, wannan dalilin ya sa kuka zo neman izini. Da mama suka yi sai suka kamar mahaifin Amina yana ganin mahaifin Taufik har yanzu har yau bai san alaƙar 'ya'yan nasu. Haka ne Alhaji Yusuf, sai dai ka sani mu dai ɗanmu har gobe yana son Aminatu, kuma mahaifin shi da kanshi ya tado mu don nema wa Hussein izini a gare ku. Ku iyayen yarinya, amma ba mu sani ba ko ita ta sauya ra'ayi ba. Sannan in son samu ne, muna so a sa rana a yau ɗin nan domin tafiye muke da kayan sa ranar mu. Ba mu tunanin haka Alhaji Hamza, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Aminatu da Hussein, cewar baban Husna. Gaskiya kam, amma ni dai ina son a bari in zauna da yarinya. A ji ra'ayinta, kun ga abubuwa da dama sun faru. Ban son in sake shiga haƙƙinta. Yana da kyau mu ji ra'ayin 'ya'yanmu, don haka ku ba wa Alhaji haƙuri, amma na yi mashi alƙawari insha Allah zai ji ni daga baya. Na gode, Allah ya bar zumunci. Amin. Mun ji hanzarinka Alhaji Yusuf, amma za mu iya ajiye kayan sa rana? A'a, ba dole sai an kawo kayan sa rana ba, kuma ba zan so a aje kaya ba. Ko da kayan sa rana ko babu, idan na ji ta bakin Aminatu zan sanar da ku, sai a tsaye da lokaci. Kuma ka ganni nan, jibi zan koma Anka, yanzu can na koma da zama. Baki ɗaya shi yasa kuka ji na ce kada ku aje, fatan za ku karɓi uzurina. Ba damuwa, Allah ya kai mu lafiya. Mu dai muna jira da fatan za mu ji alkhairi, insha Allahu. Ruwa suka sha sannan suka tafi gida. Haba Alhaji Yusuf, me yasa ka ki karɓar buƙatar su bayan ka san cikar burin Aminatu bai wuce ta ga ta aro Hussein ba? Me kake yi haka? Baban Husna ya maganar a zafafe. Dafa shi baba ya ce abin da ya sa ban karɓi buƙatar su ba, ina da nawa dalilin. Na farko kai shaida ne, yanda mahaifin yaron nan ya dinga gitta rai ɗansa bai auren Aminatu, duk da na san ba wai yana ƙin ta ba ne dan ya tsane ta ba, a'a, ya ƙi ta saboda ƙin umarnin shi da ɗan nashi ya ƙi kamar yadda take a wajena. Ina son su koma mashi ba a sa ranar ba, na san zai biyo ba'asi in ya so in suka dawo zuwa na biyu sai a saka ranar, kuma kaga ko ba komai na ɗaukar ma 'yata mutuncinta. Ni kaina buri na kenan a duniya in ga Hussein da Aminatu sun yi auren su, kai ma shaida ne, shaida ne abokina. Ajiyar zuciya ya shiɗe a hankali ya ce na fahimce ka yanzu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya nuna mana lokaci lafiya. Amin amini na, Allah ya bar zumunci. Amin ya rabbi. Daga haka suka ci gaba da firarsu ta abokai. A da hankali na yi masifar tashi da na ji baba ya ƙi amincewa da buƙatar iyayen ya Taufik. Amma tun da muka ji uzurin shi sai hankalinmu ya kwanta, ni da mama. Sai jin daɗi nake, hankali na kwance kamar tsamma a randa. Bayan sallar isha'i na gama sallah kenan na ji kiran baba. Aminatu, na'am na ce, na tafi zuwa falon shi. Gani na ce mashi. Zama ne ƙasa baba ya ce in dawo gefen shi in zauna. Zama ne ya riƙe hannu na ce Aminatu, na kira ki ne don in sanar maki iyayen Hussein sun zo neman aurenki, amma na ce masu zan ji naki ra'ayin. Kin amince za ki yi rayuwar aure da Hussein? Yamar maganar yana karantar yanayina. Wani irin daɗi na ji ya lulluɓe ni kamar an saka ni aljanna. Wai yau ni babana ke maganar auren ya Taufik kamar a mafarki. Anya ban zauce ba? Aminatu, me ke faruwa? Ki yi magana ɗiyata. Murmushi nai na gaza magana. Kin amince Aminatu? Cewar mama. Ɗaga kaina na ina zare hannuna cikin na baba. Bai yunƙurin riƙe ni ba, ina zamewa na gudu zuwa ɗakina sai jin daɗi nake yi. Alhamdulillah. Ashe da rabon zan ga wannan ranar ni Khadijatu. Gani nake kamar ba da gaske ba. Murmushi baba ya ce da gaske ne maman Jidda. Ni kaina sai in ga abin kamar almara. Allah mun tuba. Shi yasa ba a yi ma Allah shishige. Mun yi kurakurai iri-iri a cikin lamarin nan. Mun shiga hurumin da ba namu ba. Fatan Allah ya yafe mana kurakuranmu. Amin baban Zainab.
Ni kuwa ranar haka na kwanta na gaza bacci tsabar jin daɗi da murna da ya addabe ni a cikin zuciyata. Washe gari da yamma na shiga gidan su Husna, oyoyo ƴata. Mama ta roni muka shiga. Mama ta taro ni muka shiga falon anti. Muka gaisa, sai jin daɗin zuwa na suke. Babu yanda ba a yi da ni ba, amma na ƙi zuwa, sai in ga kamar ma zan ga Asma'u. Haka nake ji a raina. Fira muka fara da mama, ta ƙara yi mana maganar aure na da ya Taufik. Na rasa dalilin da yasa mutane da yawa ke man zancen aure. Dama an ce in lokacin abu yayi haka yake. Baban naki ya amince ko? I mama, amma ban sani ba ko ya gaya masu ya ce su jira. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya nuna mana lokacin ta lafiya. Amin mama. Kabir ne ya shigo ɗauke da Mina, ya siyo mata sweet. Oyoyo dota. Na rungume ta jikina ina ƙara jin so da ƙaunar yarinya a raina. Ina ji ina ma in zan aure a bani ita da na ji daɗi. Ina Haidar na tambaya. Jiya ƙanin daɗin su ya ɗauke shi, cewar anti. Allah sarki. A da an bar shi. Ai da an bar shi wajen Mina, na ce ina shafa gashin kanta. Kamanninta da na mahaifiyarta kullum ƙara bayyana suke, shi yasa nake ƙara ƙaunar yarinya a raina. Jika na ɗauko na fiddo ɗinkuna guda biyar wanda na yi duk na sa an mata riga da siket biyu sai doguwar riga uku. Na gwada mata kuma sun mata kyau sosai masha Allah. Duk da tana yarinya amma ta ji daɗi sosai, sai zabga tsalle take tana murna da jin daɗi. Thank you Ammi. Rungume ta nai, Allah ya miki albarka. Auren su Amin suka amsa. Na jima wajen mama tana bani shawarwari akan rayuwa musamman a gidan miji. Haka take mana lecture sosai kuma ina fahimta sosai. Sai da aka yi isha'i na yi sallah sannan na koma gida. Ko da na dawo gida in ga kayan sa rana ko alamun Abba ya zo shiru, sai na ji ba daɗi. Haka nan na kwanta sukuku, sai dai kiran ya Taufik na gani ina kirman ɗauka na ce, ya na ji shiru, lafiya? Aminatu, wallahi Abba ya karaya. Gani yake kamar baba ba zai bani auren ki ba. Wai shi in bai aura mana ke ba kamar bai yafe abubuwan da suka faru ba. Da ƙyar muka shawo kan shi. Ajiyar zuciya na shi na ce, ya Taufik, baba ya aminta fa. Wai ya fi so ya ji ra'ayina shi ya sanya. Ke me kika ce mashi? Ya min tambayar ba zato ba tsammani. Na amince na ce, haba ya Taufik, kai ma ka san ina ƙaunar ka, me zai sanya za ka yi min wannan tambayar? Ina jin tsoro kada a samu akasi ki ce kin fasa Aminatu. Da ban san ya zan yi da rayuwata ba, shi yasa kika ji na ce miki haka. In dai haka ne ka daina damuwa masoyina, ina son ka kuma ina ƙaunar ka, da kai na shirya 'yan rayu. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Allah ya mallaka min ke Minal. Amin ya rabbi. Mun jima muna fira sannan muka yi sallama da junanmu. Bayan kwana 2, muna tashi ni da Ahmed sai Zainab muka je gidan grandpa ɗinmu, za mu yi masa sallama. Jidda kawai muka bari gida ita da mama. Ko da muka je Umma muka iske zaune tsakar gida. Zama muka yi aka yi ta fira tana tsokanar mu. Mun jima a gidan nata har sai da dare yayi baba ya zo ya ɗauke mu. Kurmawa. Kwance take ba ta lafiya, rai hannu ga Allah. Sai nishi take yi ɗaiɗai. Kwance magashiyan ƙasa duk jikinta yayi ƙasa. Tashi munafuka, wallahi sai kin nemo wajen nan. Ko da zaki masa munafuka. Cewa mai rauɗa ta dungure Hafsat tana ta kyakkyawar ta kat kat tana fama da rawar sanyi. Dan Allah ku ji tausayi na, mutuwa zan yi, na roƙe ku. Wallahi sai kin tashi. Ke Mero, ɗago mana ita in ci ubanta da hujja. Na fahimci bata san cewa Barna gabas take ba. Cewar magajiya. Ɗaga ta Mero ta yi ba imani can kwai ta wanke ta da bulala. Sai da ta mata tas sannan ta sake ta ƙasa rigijib. Haka Hafsat ta faɗi ba ta da mararraba da matatta, amma saboda bala'in cankwai sai da ta sa ta aiki tare aka ba su teamwork, amma kusan ita kaɗai ta yi shi. Ga aikinta wasu ƙananan ƙuraje ga jikinta wasu ƙananan ƙuraje ne suka fito mata reras a fuska, ba kyawun gani. Tabbas idan ka ga Anta Hafsat sai ka zubda mata ƙwalla tsabar tausayi. Haka rayuwa ta zama na Hafsat a gidan yari ba daɗi. Kullum kuka take ba wanda ke bata haƙuri. Gashi su cankwai ba ragi ba ragowa. Nan su kashe mutum ba damuwarta ba ne saboda sun san mutuwa kaɗai za ta raba su da gidan. A wajen Umar ma kuwa rayuwa ba daɗi, ba abin da ta sa a gaba irin yawon banza. Kawai ta sanya a gabanta ba dare ba rana, ba ta wannan gari ba ta wannan ƙauye. Gashi abin nata ma ba aji, kowane jik and jack yana tare da Umaima, ta zama karuwar ƙarfin da yaji mai zaman kanta. Nan kuwa Khadija a gidan miji ba daɗi, duk duka yake mata ba na wasa ba. Gashi mun tarihi mata kishiyoyi sun saka ta tsakiya, sai gallaza mata azaba suke, duk bala'i da jafa'i na Khadija. Dole ta saduda an bi malaman dan ta mallaki miji har ta sayar da ma komai nata, shi yasa ta zama bora a gidan miji. Gashi duk wani aikin gida ita ke yin sa. Da ranar aikin ta da ba nata ba, haka ta zama abin tausayi. Ta koɗe ta je mai rabon da Muntari ya haɗa makwanci da Khadija har ta manta. In kai mata kallo ɗaya ba ka fatan sake kallonta. Yau ma muna zaune ni da Ahmad muna tsara planning ɗin gidanmu, kasancewar Ahmad yana harkar kwangila Kuma ya samu kuɗi sosai, sai lissafi nake yi, yana rubuta abin da muke buƙata. A yau muka ga wata mata ta shigo, ita ko sai murmushi take mana alamun sani cikin ikon Allah. Daga ni har Ahmad ba wanda ya gane ta. Sannan ko Anti Amina, ya Ahmad, barka da yamma. Yau muka ce. Wucewa za ta yi cikin gida muka tsaida ta. Baiwar Allah, lafiya, wa kike nema? Murmushi take ma, ta ce inna nake nema. Baiwar Allah, bari mu kira maki ita. Muka ce Ahmad ya miƙe zai kira mama, muka ji tana rabka salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gane ma idanuna haka? Khadija ke ce? Da ido muka ba mama, muna bin wadda ta kira Khadija da kallo. Na jima ina kallon ta ban gane ta ba. Sai da na ga mama ta riƙo ta na gane ashe Khadijan Anta Hafsat ce. Mu ma salati muka hauyi. Ni ce inna, ta ce tana fashewa da kuka. Ita ma mama kukan take yi, ni ma na ji wani iri a raina. Haka ma Ahmad. Kama ta mama ta muka yi falonta muka zauna. Kasa zama mama ta yi, ta hana ta, ta zaunar da ita kusa da ita gwanin tausayi. Ga goyo tana yi, sannan ga ciki akalla zai yi wata 6, ga yayayye zai kai shekara 4. Tana ja a hannu sosai mama ke ma Khadija kuka kamar za ta siƙe dan kuka. Ta ce mata, me ya same ki kyau koma haka Khadija? Ita ma kukan take za ta magana kenan. Muka ji baba ya ce, a'a, ku bar ta ta samu abinci ta ci ta huta, sannan sai ku ji damuwarta. Shi ma ya damu da yanayin Khadija, ya yi magana da tsantsar tausanta a ran shi. Haka kuwa muka yi. Ansar na goyon ne Zainab ta haɗa mata ruwan wanka. Sannan ta shiga ta jima ta fito ta sa doguwar riga na ɗauko mata. Sannan na sa mata shinkafa da miya ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Haka take cin abin da sauri sauri, kai ka ce bata taɓa ci ba tsabar yunwa. Ƙatuwar kula ce amma kaɗan Khadija ta rage. Sannan baba ya ce ta je ta kwanta ta huta zuwa safiya. Ni dai ina mamakin yadda rayuwa ke sauya wa ɗan adam. Gaskiya duniya abar tsoro ce. Yanzu gashi duniya ta ma Anta Hafsat da 'ya'yanta shawar kare. Wannan kenan. Barkan ku da zuwa, sannun ku da hanya, Alhaji, bismillah ku. Baban wasu na ke ma Mejo Sarki Muktar Munzali, shi da ƙanin shi Hamza sannu da zuwa. Har cikin sitirim ɗin baba suka shiga duk suka zazzauna bisa kujeru. Ba su minti 5 da zama ba, baba ya shigo falon bakin shi ɗauke da sallama, suka amsa mashi. Shi ma zama yana masu barka da zuwa, suka gaisa gwanin burgewa. Dan shiru ne ya karaɗe wajen sannan Abba ya ce, da fatan duk mun same ku lafiya. Alhamdulillah, suka amsa mashi. Alhaji Yusuf, na ji saƙonka, na so a ce washe gari na zo sai dai ban ji daɗi ba. Shi yasa yau da na ji sauƙin jikin nawa na zo don in nemi wannan alfarmar da kaina. Ina mai baka haƙuri da kai da zuri'arka, musamman Aminatu, akan abubuwan da suka faru. Ina mai baku haƙuri, ku yafe min, aikin sheɗan ne. Na yi nadamar abubuwan da na aikata a baya. Jinjina kai Abba ya ce, Allah ya baku lafiya. Allah ya baka lafiya Alhaji, ya sa ka fara ne. Kuma maganar laifi da ni da kai duk mun ma 'ya'yanmu ba daidai ba. Abubuwa ma da dama mun danne masa haƙƙinsu, don haka muna ba su haƙuri. Baki ɗayan mu fatan Allah ya yafe mana kurakuranmu, sannan kada ka damu kanka, Allah ya sa ka fi zama alkhairi. Amin, suka amsa sannan ya ce, na zo neman wannan alfarmar, ina nema wa ɗana Hussein neman izinin auren ‘yarka Aminatu. Sake jinjina kai baba yana murmushi cike da kamala ya ce, kamar yadda na ce zan neme ku, sai dai ban cika muku alƙawarin da na ɗauka ba saboda wasu dalilai, ina ba ku haƙuri. Ba komai Alhaji Yusuf, yau da gobe ke da haka. A gaskiya ni dai ban da izinin baku wannan damar. Hassan shi ke da wannan damar, sai dai ya maida wannan ragamar a bisa wuyan amini na Alhaji Abubakar. Gashi za ku iya neman wannan izinin gare shi. Cike da fara'a suka nemi izini wajen baban Husna, cikin girmamawa ya ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na amince Hussein ya zo neman auren yarinya. Mun gode Alhaji. Maganar sa rana muna son a sa ta yanzu, inda hali nan da sati 2 a yi wannan hidimar. Ba damuwa, Allah ya tabbatar da alkhairi, mun amince. Haka aka saka mako 2 za a ɗaura auren Hussein da Aminatu, ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Aka yi addu'o'i aka tashi lafiya. Haka aka yi ta shigowa da kayan sa rana, duk da baba ya ce ba sai an kawo kaya ba, amma suka ce komai za su yi. Haka suka gama kawo kayan sa rana masu yawa, abin ba a magana, komai na burgewa masha Allah. Sai dai su ma sun karrama su har da donut dubulan da alkaki duk an masu a cikin botukai aka zuba masu, suka tafi suna saka albarka a cikin lamarin. Ina cikin bacci na ji an dira sama na, sai da na ɗan yi ƙara tsabar zafin da na ji, tsalle kawai Jidda ke yi a kaina. Gefe na kuma Zainab da Khadija ne sai murna suke yi. Lafiyar ku za ku tashe ni? Albishirinki antinmu, goro Jidda, me ya faru? Fari ko ja? Fari kal, wai lafiya dan Allah ku daina sa mana rai, me ya faru? Yanzu Abbas ya Topic suka tafi, wallahi an saka miki rana nan da sati 2. Ki je ki ga kayan sa ranar a falon baba. Kamar a mafarki haka na ji maganar su. Ban san na daro ƙasa ba tsabar kiɗima da daɗi, ko kunya ban ji ba. Na yi ɗakin baba na afka ciki.
Sororo na yi ganin mata kamar an hura usar dankam ana ta kallon kayan sa ranar. Baki ɗaya idanu ya dawo kaina, sai dashe baki nake ina jin daɗi a raina. Amarya, Allah ya sa alkhairi. Kaya kika zo gani? Iye, amaryar Hussein, cewar Anti Mubaraka. Kunya ta kama ni, ban yi tunanin mutane sun fara zuwa da sauri ba. Da sauri na fita ina dariya na yi ɗaki. Ranar haka aka yi ta shige da fice gidanmu kamar bikin ne ya zo. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.